أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. Muna gaida manyan shehunai da aramomi da zakirai suke cikin wannan gida. To masha Allah, muna gaida kowa da kowa. Ya za a ga mun turo takarda. To ayi haƙuri, yau ba mu samu ba da falalar Juma'a, sai dai muna da wani ƙoƙon bara na wani ɗan uwa namu da aka cuta, aka yi mai zalunci. To muna so Allah ya mai da zalunci aka waɗanda suka yi mai. To kuma ɗan uwa ne a tahiya, kuma ɗan uwa ne gaskiya mai ba da gudunmawa sosai. To sakamakon wannan hali da ya shiga, da Allah muna barin wannan addu'o'i ga sunan. Fa ba asa ala da'ina sauda azabin ma'ahu sir 1000 wa arsil ababilal bala alaihim fi yawmin asir, ita ma 1000. Kuma ga duk wanda Allah ya sa ba zai iya karanta wannan ba, to da Allah muna barin wallahu galiban ala amrihi 12,000, wanda duk ba zai iya yin wannan ba. Eh, aka Allah ya ba mu rinjaye aka al'amarin mu ciwo kan lamari. Insha Allah ta'ala, tun da mun ga mun saba dai a cikin gidaje, to shine muke neman alfarma. Wani ɗan uwa namu ne aka kama shi ma dai almajiri ne. To da Allah ya mana wannan taimako. Allah Ubangiji ya kashe wa'annan mutane da suke ta irin wannan zalunci a cikin ƙasashe, suna ganin Allah ya ba su dama suna irin wannan zalunci. To muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda wata rana muka aiwatar da wannan aiki, muka sa shi a gurub gurub da majmu'o'i majmu'o'i, muka samu rinjaye a kan shi. To Allah Ubangiji ya ba mu dacewa. Wannan ɗan uwa namu da aka yi ma wannan zalunci, aka nuna mai bai da gata, to Allah mu shine gatanmu. Dama ba mu buƙatar wasu mutane su zan gatanmu. Kuma Allah Ubangiji ya hiddo mana da shi lahiya. Kuma Allah Ubangiji, waɗannan mutane da suka hana wannan ba Allah sukuni, suka hana mai zama lahiya, suka hana mai sakiya. To ya Allah, duk inda waɗannan mutane suke, Allah kashe mana su a cikin wannan satin mai zuwa, kafin wata Juma'a ta zo Allah kashe su. Allah kar ka bar su da rai, tunda su dai nihin su zalunci ne. To Allah Ubangiji kar ka ba su rinjaye. Allah Ubangiji, wannan ba Allah yadda yake hidimta mana, yake taimaka mana, to kuma sun zo sun kama mana shi da niyyar su zalunci. To Allah Ubangiji kar ya ba su dama ta sakiya da samun al'amura, Allah ya kashe su da waɗanda suka haɗa baki aka kama shi. To Allah ya kashe su, Allah ya hana su sukuni. Da haka muka turo wannan ayoyi guda biyu, alfarma waɗannan ayoyi da abin da suka taro. Kuma wata rana an kama wani ɗan uwa a Libya, shi ma wani babban malami. To da muka irin wannan aiki, da waɗanda suka sa aka kama shi, da waɗanda suka aikin gabaki ɗaya, muka roƙi Allah ya kashe mana su, kuma Allah ya kashe mana su. Domin barin irin waɗannan mutanen ma a cikin ƙasa shi ma hasara ne. To sai muka roƙi Allah, Allah ya mana gaba da su, kuma Allah ya kashe su ba tare da ɓata lokaci, shi ma ba a yi sati suka mutu. Dan na ji aƙalla mutum sun kai mutum 200 da suka sa aka kama shi. Idan aka bi wannan hannu aka sake shi, gobe wasu ke kamo shi. To sai muga da ai ta wannan lamari, shi kuma malami ne mai hidimta ma addinin Musulunci. To kuma ɗan uwa ne, dukan wata majmu'a yana taimako a ciki. Eh, sai dai bai buƙaci dai a faɗi sunan shi ba. To da Allah ƴan uwa muna neman bara da addu'o'i, domin wannan fa gudunmawa ce za ku yi shi. Kuma ita kuma majmu'a ba don komai ake buɗe ta ba saboda gudunmawa. To don girman Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan fa Allah ne da kanshi za a ma aiki. Kuma wannan aiki za a isko shi ne yawma la zilla illa zilla Rasulullahi. Wannan duk wanda ya wannan aiki fa zai isko wata inuwa da ake cewa babu wata inuwa sai inuwar manzon Allah. To insha Allahu ta'ala wannan Allah ne fa za ku ma aiki, ba fa ni ba. Eh, ba kuma shi wannan ba Allah ba. Allah ne za ku ma aiki. Nan ne fa ake gane masoya Allah da manzon Allah fa, da masoya Ahlul Baiti. Nan ne fa ake gane, sai in fa mutum ya shiga matsala ake gane cewa mutane kaza masoya Allah ne ko masoya manzon Allah ne. Eh, a ce a yi taimako don Allah, to fa nan ne ake gane masoya Allah. Wallahi duk wanda ya wannan aiki, to in Allah ya so da alfarma ma'aiki, wallahi insha Allahu ta'ala Allah fa ba zai taɓa kunyatar da shi shi ma a duniya ba, balle ma a lahira kenan.
Lalle insha Allah ba ni ke raba aljanna ba, amma ina muku mai albishir da cewa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ƙoƙari ya mana wannan aiki, ya jajirce, ya yi shi tsakani da Allah ba tare da cuwa-cuwa bai yi ba, ya ce ya yi. Mun faɗa muku duk ga wanda ba zai iya samun damar yin wannan addu'o'i guda biyu, to da Allah kawai muna barin wallahu galibu ala amrihi. In kuma ya ga wannan ɗin ya mai ƙaramin adadi, to kawai muna barin sai huzamul jam'u wa yawalluna dubur. Muna barin shi ko 1000 ɗaya aka mana, in muka samu mutum 70 suka mana 70,000, to fa lillahi alhamdu ma ta isa. Kuma in kuma muka samu mutane duka suka yi su, suka yi wannan aiki, suka yi wancan ɗin, duk bai yawa. Ga kuma duk wanda ba zai iya wannan ba, da Allah ya yi mana anni magalubin fantasir 12,000, shi ma muke bara. Shi ma a samu mutane da yawa. In mutum yana da makaranta, to da Allah ya yi ƙoƙari ya mana. In ma mutum bai da makaranta, ko shi da kanshi da iyalin shi za su yi, tunda wannan Allah ne za a yi ma hidima, manzo Allah ne za a yi ma hidima, to da Allah sai a taimaka mana a yi mana wannan ƙoƙari, ba don mun isa ba don mun kai ba, dan dai muna masoya Ahlul Baiti, masoya manzo Allah, masoya Allah kuma. To da Allah a yi mana wannan taimako, domin wannan idan aka wannan abin, to insha Allah ta'ala mun san mun cika masoya Allah da manzo Allah. Kuma duk wanda ya ƙi, to kuma dai shi ma zai zo da kalar tashi buƙata. Mu kuma duk wanda ya zo da buƙata, mu fa ba mu jefar da mutum gaskiya. Muna karɓar mutum hannu biyu, amma muna ƙara gaya muku cewa lalle duk wanda ya taimako dan Allah, ya ba da dan Allah, ya taimaka dan Allah, ya yi dan Allah, to fa Allah nan fa ba zai taɓa kunyatar da shi ba. Da haka wannan bara ne muka zo da shi, sai dai a mana afuwa, ba za mu samu ba da falalar juma'a ba sakamakon wannan kuncin da muka ci wannan dan uwa da aka zalunta ma namu. Shi yasa gaskiya ba za mu samu ba da falalar juma'a ba. Ai haƙuri, muna cikin voice ɗin ne wani ya kira mu, na jin ruhe data za mu, sai in mun gama duka da gidajen sai mu dawo mu sassaki. Lalle yajin in Allah su yarda yan cikin wannan gidan abin da za a yi, muna ganin abin da ya yi duka wannan za mu sake shi majmu'o'i da mu ta rikodin ɗin wani wuri, a ce nan mun bi mun yi rikodin, can mun yi rikodin, to gara mu tura audio. Don ya Allah su yarda duk ga wanda ya ji ya saurara, to ko ba a cikin majamu'a ne ya tura ma wani shi ma ya yi. Duk da haka nan ga wani rubutu nan da ake ƙonawa, shi ma ɗin za mu yi shi insha Allah ta'ala, shi ma za mu yi shi. Wannan taimako ne idan mutum ka yi, to insha Allah ta'ala kai ma fa Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba. Dukkan sa da kasa al'amuranka a gaba, alfarma wannan abin da ka yi, to Allah zai taimaka ma. In ma baka da dafa'i kai wannan, to kuma ka samu dafa'i. In ma baka da jalabi kai wannan, to ka samu jalabi. In ma baka da ibdali sihiri kai wannan, ka samu ibdali sihiri. In kuma kana da jiwa a jikinka, to alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in fa kai wannan, in fara liso muku wannan sirri wa ya ɗauki abubuwa da dama, yana yin magani dubu wallahi. Wa'annan abu biyu ɗin nan ga sunan yadda kuka gansu dai, ga sunan sun yi wasara dubu. Idan na fara muku bayanin su saura sai dai ku ci ƙarya nake, amma wallahi suna ɗauke da abubuwan da wani wallahi bai isa ya san su ba in ba ya tsaya ƙarƙashin malamai ba, kuma waɗanda suka san Allah, suka san in sun ba da da Allah suka yi, to su ɗin ne za su iya tsaya su fayyace ma fasarorin wannan aya da abin da ta taru. To shine muke neman alfarma. Wallahi wannan abin da ba sa mu gaya muku haka saboda waɗannan ayoyin guda biyu, insha Allah ta'ala, ko da a ce wannan matsala ba ta same mu, muna da niyyar mu hiddo su a cikin waɗannan gidaje namu, mu haɗe su tun kama tun daga gidan aljanna mai masoya da yawa, gidan almajiri baya bacci, gidan jalabi, gidan dafa'i, gidan lukudi zalla, gidajen da namu sun kusan dubu. To kuma insha Allah ta'ala duk za mu tabbatar da su a cikin waɗannan gidaje, da cikin gidajen masoya ahalar baiti rasulillahi, da cikin gidaje ga sanan dai majami'o'i da yawa irin namu na yan Tijaniya, duka za mu yi ta sakin su insha Allah ta'ala, akan dai a taimaka mana da waɗannan addu'o'i. Dama dai mun san duk dai yan tahiyar Shehu ne insha Allah ta'ala, da kuma duk masoyan mu dai insha Allah ta'ala. To da Allah muna bar wa'annan addu'o'i, lalle wannan addu'o'i kuma mun sake muku su ga sunan. Duk sanda mutum ya fara wani abu da aka zalunta ma dan uwan shi, ko kuma yana neman wani dafa'i ko kuma jalabi, to insha Allah ta'ala in dai wannan, to ya nemi kariya da dukkanin masu mai wani jehe-jehe. Kuma alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya yi wannan aikin gashi nan kamar yadda muka faɗe shi, zuwa kwana 70 yana karanta wa'annan ayoyi, to ba shi ba jiwa ta lahira da ta duniya. In wuta ce ma ba shi ba hutar lahira, in kuma azaba ce ba shi ba azabar lahira da izinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai har Allah baka dama kai kwana 70 kana wannan aiki, kowace aya ga ta nan kuna ganin mutum yana yin dubu dubun, Ba shi ba hoton lahira, sannan ba shi ba azabar lahira, sannan ba shi ba talaucin duniya da na lahira. A cewa wani jahannama yi, wallahi in dai mutum yi wannan aiki alhurman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kwana 70, bi idnillahi ta'ala, duk zunubin da zaka gafarta gaba an yahe ma. To kuma ba wai ka ji an ce zunubi an yahe ma ka je ka ci gaba da yi, a'a, wannan kamar kowa ce aka buɗe ma ta ƙara yin abubuwa na alkhairi. Saboda ko wawaye waɗanda za su ji an ce an buɗe musu ƙohohi na gafara su je su ta abin da suka gama. To kai dan ka ji an ce an yahe ma, to shikenan za ka je kama abin da gana ma, ai ba haka kamata ka kai kuma shukuru ya kamata ka yi. Menene shukuru? Sai ka yi godiya ga Allah, kama istighfari, salatu annabi, hailala, kuma da sauran dai takabiri, sauran abubuwa. To da Allah yan uwa, dan girman manzo Allah, ba dan matsayi na ba, ni ban isa in ce mu komai a cikin nan ba. Kawai tahiya ce Allah ne ya ga dama ya haɗa mu a cikin gidajen nan, kuma wannan sirrin ne da shi ya daɗe a gare ni, to dai ban taɓa sakin shi ba sai yau da wannan matsala ta faru, kuma dai Allah dai bai sa in sake shi ba sai wannan rana ta Juma'a, babbar rana, ranar da dukkanin wani musulmi yake farin ciki da zuwanta. To da haka da Allah ina neman alfarma a gare ku a taimaka a yi mana wannan aiki, kuma ga duk wanda ba zai iya yi ba to mun haɗa muku wanda zai yi. To kuma har yau dai muna ƙara baku dama, akwai salamun qawlan min rabbir rahim. Muna so da Allah duk wanda ya ga ba zai iya wannan ba, ita ma muna baranta 100,000 da 20,000 da 4,000. Kuma muna baran inna laka alla tajua fiha wala ta'are, ita ma 100,000 da 20,000 da 4,000. Duk dai akan dai wannan ba Allah akan wannan matsala da take faruwa, Allah ya magance mana da. Sannan kuma muna bara wa ofa wa da amri ilallah inna Allah basirun bil ibad, ita ma muna baran 70,000. Ko 1,000 dai kai ai tunda majmu'o'i da yawa ne, tunda wannan za mu yi shi ya shiga da yawa insha Allah ta'ala. Ko 1,000 dai mutum yi, to in Allah ya so ya yarda, ba wai dole ya kai to ka ce mana kai ba, a'a, shi ya Allah ya yi mu sanin kai, kuma Allah ya yi mu sanin ba kai ba, kuma dama Musa Allah ne ke biyan buƙata ba wai kai ba. To kawai da haka muke neman bara da addu'o'i da sa albarka a ciki. Da haka ma muka fayyace muku sirrin, ga ma dalilin shi da kuma abin da yake dan mu ba mu da keta ko hasada ko kyashi ko zalunci, dan muna da abin wace mu hana mu wani shi, wallahi ba wani aran mu. In dai za mu samu sirri mu hana mu wani shi, to ka Allah ba mu shi, kan ma Allah ya sa ma aka mana wannan sirrin, ba mu buƙatar shi. Duk sirrin da za mu samu mu ɓoye shi, ba za mu saki ma ƴan uwanmu almajirai ba su aiki da shi. To Allah kar ma ya ba mu wannan, in ma muna da shi kuma Allah ya ƙona shi, ba mu buƙatar shi. Kuma duk sirrin da za mu samu, in dai har mun san ba na ƙwarai ba ne mu ba wani shi, to Allah ma kai ya ɗaga al'amuran mu, kai ya ba mu sa'a ya ruhe ƙofofin samun mu. Kuma duk sirrin da za mu samu ba wani, to shi kuma Allah ya ruha mana al'amuran mu, ya ƙara bubbuɗa mana su, ya kuma raba mu da sharrin maƙiya zahiran wa baɗina, sirran wa jaharan, bijahi sayyida Fadima. Yan uwa yan Tijaniya Faira da masoya Shaka Ibrahim Inyas da masoya Shaka Tijani da sauran waliyan Allah gabaki ɗaya, su Shehu Jelani, su Shaka Dan Fodiyo, to ina muku fata alkhairi. Su Shaka Abdulkadir Jelani duka ina gaida ku, masoya Shaka Shehu Gibrima da masoya Aliyu Harazumi ina gaida ku, da masoya Shaka Tijani duka ina gaida ku. Zawiya ta Kano ina gaida dukkanin masoya 'yan Katsina, 'yan Kano, 'yan Lagos, 'yan Abuja, 'yan Maiduguri, duka ina gaida ku. 'Yan zawiyar Shak Maulana Shaka Dahiru Usman Bauchi, Allah ya kara muku lahiya da nisan kwana, duka ina gaida ku. Dama duk dai mun san muna cikin tahiyat. To abin da sa maka audio ya yi tsawo saboda za mu sake shi gurub gurub da yawa da unhwana da shi, kuma domin a taimaka mana da wannan aiki, ba dan mun isa ba dan mun kai, dan girman manza Allah da matsayin manza Allah, dan soyayyar mu da Allah, dan soyayyar mu da manza Allah. Wannan fa idan muka yi, Allah ne fa muka yi ma. Domin Allah ya ce in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki addinin Allah, Allah zai tabbatar da dogaroganku akan gaskiya. Kuma Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum lahu khairul sabirin. To gaskiya mu wannan abu da aka yi mana, Allah da ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, idan aka yi ma abu ka sakata da makamancin shi, to mu gaskiya za mu ƙara wannan abin. Gaskiya mu dai ba za mu tsaya iya inda aka mana ba, sai mun ƙara shi. Tunda wannan zalunci da aka nuna mana, ba mu da gata, ba mu da galihu. To tunda Allah shine gatanmu kuma shine galihunmu, to insha Allah ta'ala alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan addu'o'i da za mu yi, in Allah ya so yarda, duk bayan Allah da suka sa aka yi hannu hannu Da ni a zalunci wannan abokin namu. To insha Allah ta'ala mun roƙi Allah, Allah ya kashe su. Allah kar ya bar su a zuwa wata juma'a, muna so Allah ya kashe su nan da sati ɗaya. Bayan juma'a mun fito da aikin nan ba, to kan wata juma'a Allah Ubangiji ya kashe mana su, kar ya ma bar su ma a raye, ya kashe su waɗanda suka yi sanadiyya a kama mana wanda abokin namu a azabatar da shi. To Allah Ubangiji ya kashe mana su ba tare da wani jinkiri ba, Allah ya kashe mana su. Sannan wannan audio da ma mu yi shi akan mu tura shi majmu'o'i da yawa domin duka ƴan uwa su amfana. Kuma wannan sirri mun sake shi fi sabilillahi lillahi fillahi ilallahi. Duk wanda ya shiga matsala irin wannan, ko kuma ya ga zai tunkara matsala irin wannan, ko kuma yana so da ya nisanta da wata matsala wadda ta yi kama da wannan, to ɗauki wannan. Mun haɗa muku wannan sirri na duniya da lahira, kuma na talaucin duniya da barin talaucin lahira, kuma na barin azabar duniya da barin azabar lahira. Dala mutum ya ƙoƙari ya wannan aikin dubu dubu zuwa kwana 70 ya gani. Mu dai wannan aikin ba mu haɗa muku ranar da za a bari, kawai dai muna so shi kuma da shi. Amma shi wanda muka baku maimakon falalar juma'a, saboda duk sati mun saba yadda muku goron juma'a, to yau muna cikin baƙin ciki da annasha da baƙin ciki da rashin sukuni. Shi yasa kwana biyun nan ko gan ba mu hitowa kawai ba dan komai ba, saboda baƙin cikin ya ishe mu ne. Dan haka yau muka hito kawai da wannan addu'a domin a taimaka mana da ita. Da haka nake cewa ni ma zan ruhe da nawa irin kalan baƙaƙen addu'o'i da za mu yi akan wannan abokin namu da aka riƙe, aka kama, aka cutar da shi. Insha Allah ta'ala za mu ma baƙaƙen addu'o'i akan wa'annan bayan Allah da suka yi wannan abu kuma sun ƙi sakin shi. To mu ma za mu yi kalan namu addu'o'i alfarman nabiyyu rahmati. اللهم اكشف لنا وهمنا وغمنا وكربنا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعريا، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم قهر كل ما عادانا وقهر كل ما آذانا ومن بسوء قدر حيوانا. اللهم قهر كل ما عادانا وقهر كل ما آذانا ومن بسوء قرنا حيوانا. اللهم قهر كل ما عادانا وقهر كل ما آذانا بسوء قرنا حيوانا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم اكشف لنا وهمنا وغمنا وكربنا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم وحسن الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. إلهي بك أستغيث فأغثني وعليك توكلت فاكفني. يا كافي اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. إني عبدك ببابك، ذليلك ببابك، فقيرك ببابك يا رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وسلام على المرسلين، الحمد لله.